Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu rabbi, yau na zo mana da wani gawurtaccen sirri, sirri mai ƙarfi wanda kuma za a fa'idantu sosai da sosai da shi. Domin sirri ne wanda masana suke cewa wanda bai san lokacin buɗe ƙofa ba zai daɗe yana ƙwanƙwasa ƙofa ba a buɗe masa ba. To insha Allahu rabbi, a wannan bidiyo za mu ba da sirrin da ake yi ko kuma sirrin asuba da kuma sirrin tsakar rana da sirrin tsakar dare da kuma makamantan haka, domin a san muhimmancin lokacin kuma a san wane irin addu'a za a ringa yi a wannan lokaci. Ina gaishe da kowa da kowa, bari mu shiga bayanin mu gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. Lokacin asuba, mu sani lokaci ne kuma mabuɗi ne kuma albarka ce. Asuba ba lokacin barci ba ce, lokaci ne na rarraba ƙaddara. A wannan lokacin haske da antaka na ruhi na ɗan adam yana da matuƙar tsafta. Ƙarin bayanin da zan yi akan wannan shine, ku sani fa iskokin da ke yawo a wannan lokacin suna tare da mala'iku da sauran ruhaniya, suna saukowa da tasbihi da tahmid. Ko kun san yanayin ƙarfin sirrin karatun Alkur'ani a lokacin da sauran karatuttuka? To sirrika ne mai yawa, shi yasa a lokuta da yawa za ku ji ana cewa a ringa yin tilawa ko kuma in ana son hadda ko riƙe wani karatu a ringa yin shi da asuba. Domin karatun da aka yi da asuba ko addu'o'in da aka yi da asuba yana zama kariya daga dukkan cikin mutum, dukkan jikin ɗan adam yana zama kariya gare shi. Idan kana son kwarjini a idon mutane, wannan shine to lokacin da ya kamata ka yi addu'a sosai da sosai. Sannan kuma kar ku manta, a irin wannan lokacin ya kamata a ringa karanta Suratul Waqi'a ko da ƙafa ɗaya ne, da Suratul Yasin da Fatiha, zai taimaka sosai da sosai. Sannan kuma ba za su bari aljihunku ya kasance a bushe ba, saboda cikin taskar Ubangiji za a ringa ɗibowa ana kawo muku fisabilillahi. A lokaci kuwa na tsakar rana, to lokaci ne na izza kuma lokaci ne na nasara. Mafi yawan mutane suna zargin tsakar rana lokaci ne na shaiɗanu da aljanu, amma masana sun ce lokaci ne na jalal, lokaci ne na ƙarfin iko. Idan rana tana tsaka ko tana tsaka-tsaki, wanda hakan shi ne yake nuna mana ƙololuwar ƙarfin tasarrufi. Hadiman wannan lokaci kamar su Kasfa Ya'ilu suna da saurin gaske kuma suna aiki da sauri. Kuma sirrin karatu a wannan lokacin, idan kana karatu ko kana magana ko kuma kana da wani shiri wanda ya baka wahala ko kuma yake da tauri ko sirri dai mai wuya da wani wanda ya fi ka ko kuma ya fi ka matsayi ko ya fi ka ƙarfi ko ƙarfin ikon faɗa a ji, ko kuma kana son nasara akan wani abu ko akan abokan hamayya ko abokan gaba ko kuma abokan karatu. To a wannan lokacin yana da kyau ka tsara wata garkuwa mai ƙarfi wacce za ka yi amfani da ita, musamman idan aka zalunce ka ko kuma wanda ya zalunce ka. To da wannan lokaci za ka nannaɗe shi ko kuma ka hana shi rawar gaban hantsi har sai ya fita daga harkarka. Sirri suna nan da yawa, amma ni sirrin da zan bayar a nan shine sirrin da za ka tsaya a tsakar rana ka fara karanta sunan Allah, Ya Aziz, Ya Aziz ko Al-Aziz, ƙafa 94. Allah zai taimake ka kuma zai kare ka daga sharrin duk abin da kake jin tsoro da yardar Allah da amincewarsa. Sai lokaci na gaba shine lokacin la'asar zuwa magariba. Lokaci ne na rahama da waraka. Wannan shine lokacin da ayyukan rana suke cika kuma suke tafiya, kuma lokaci ne na sanyaya zuciya da sauran makamantan abubuwan hutu. Hasken duniya yana komawa ciki, kamar misali yana ɓacewa, sannan hasken asiri yana fitowa, hasken duhu kenan na dare, sannan ya bar tauraro ya yi aikinsa. To wannan lokacin yana da matuƙar kyau ga masu jinya ko kuma wani rashin lafiya ko kuma masu neman nutsuwa da su yi wani karatu ko wani sirri da ya kamata. Duk wanda yake fama da damuwa ko faɗuwar gaba ko dai wani abu irin wanda ya hana mai sukuni, to ya daure ya ringa karatu tsakanin la'asar da magariba.
Wannan zai zama waraka a gare ka, sannan chakras ɗinka za su buɗe, baƙin antaka za su ɓace. Sannan kuma a wannan lokacin mata masu neman haihuwa ko kuma masu neman zaman lafiya a gidajen mazajensu, to su yawaita karanta salatin Annabi a irin wannan lokacin. Allah Ubangiji zai yassare musu zaman lafiya mai ɗorewa a cikin gidajensu. Sai kuma bayani akan tsakar dare. Tsakar dare shine sarkin lokaci, domin lokaci ne da dukkan hijabai suke buɗewa. Wannan kuma shine sirrin manyan malamai da waliyai, musamman irin su Sheikh Ibrahim Inyas, kuma sun martaba dare kuma suna martaba shi, kuma suna ɗora almajiransu akan sanin muhimmancin dare. Lokacin da duniya ta yi shiru, ƙofofin sama suna buɗewa. A wannan lokacin babu wani distraction na duniya. Ruhin mutum yana iya tuntuɓar hadiman kakanninsa ko kuma hadiman wasu ruhohi ko mala'iku da dai makamantan ruhohi na ɓoye kai tsaye ba tare da ya samu matsala ba. Sirrin karatu a irin wannan lokacin, lokaci ne na istikara da kuma neman kariya daga dukkan sihiri. Sannan kuma lokaci ne wanda idan aka yi maka wani ƙulli ake kwancewa. Tsakar dare ne ake kwance shi kuma ake lalata shi. Duk kuma wanda yake so ya samu mafita ko a nuna mai mafita a cikin mafarki, to ya ringa karanta Suratul Yasin ƙafa ɗaya kafin ya kwanta bacci. Da yardar Allah ba zai ɗauki wani lokaci ba, zai ga duk abin da yake damunsa da kuma mafita. Ku sani ni ina gaya muku cewa addu'a takobi ce, amma sai dai musamman wanda ya riƙe ta kuma ya san lokaci da za ta tashi kuma za ta karɓu. Sannan idan kuna son ƙarin bayani akan kowane lokaci daki-daki, to za ku iya tuntuɓar mu ko kuma ku yi magana a comment section. Ku sani kowane lokaci yana da tasa darajar kuma yana da nashi abin da yake tahowa da shi na nasara da na ƙalubale. Misali, asuba tana da alaƙa da unsurul hawa'i, kamar abubuwa da suke tafiya na hawa'i, yayin da kuma tsakar rana take tafiya da na nari. To haka wannan abubuwa suke tafiya kai tsaye, kuma komai yana da kyau ka san lokacin shi da lokacin fara shi, domin alkhairi da albarkarsa ta ƙara buɗewa, ta ƙara matsowa gare ka. Kamar yadda muka sani, mu ‘yan adam muna da gaggawa. Fatan Allah ya taimake mu ya mana shi da gaggawa kamar yadda muke ko kuma kamar yadda zuciyar mu take. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa kuma an fa'idantu ko kuma an amfana da wannan bidiyo namu. Da haka nake mana fatan alkhairi. Ma'assalam.